Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hankalin Ma'u rabuwa ya yi kashi biyu, wata zuciyar na cewa ta je, wata na cewa a'a. Kai wata ma zuciyar cewa take ko dai za ki gaya wa Momi ne. Miƙewa ta yi ta fito falo, Momi ta gani zaune tare da Dini. Wani irin kallo ya mata sannan ya mata alama ta gaya wa Momi za ta koma part ɗin Jamal. Babu abin da gabanta ke yi sai dukan tara-tara, a hankali ta buɗe baki ta ce, "Momi, ni yau a ɗakin ki zan kwana." Da mamaki Momi ta kalle ta sannan ta ɗan yi murmushi kaɗan ta ce, "Hala Nafisa na takura miki da shegen surutunta." Yin kallon inda Dini yake ta yi ta ce, "A'a, ba haka ba ne. A kwana biyun nan ina yin mafarkai, idan na farka ina kasa bacci tare da tsoron ɗakin." Shiru Momi ta yi, zuwa can ta ce, "Asma'u, kina yin addu'o'i kuwa?" "Ina yi, Momi." Tsakin da Dini ya ja ne ya sa duk suka kalle shi, Momi ce ta lura harara yake zabga wa Ma'u. Don haka ta kira sunan shi sannan ta nuna Ma'u tare da faɗin, "Wannan ita ce Asma'u, matar Jamaluddin, ɗan uwanka. Na san ba ku san juna ba ko?" Wani haushi ne ya kama Dini wanda ya sa shi miƙewa ba tare da ya san lokacin da ya miƙe ba. Kallon shi Momi ta yi ta ce, "Wani abu ne? Na ga ina maka magana ka miƙe." Da ƙyar ya iya sarrafa kanshi ya koma ya zauna sannan ya hura iskar da ke bakinsa ya ce, "Na ganta Momi, gaskiya ya yi dacen mata kuma sunan ya dace da ita." Murmushi Momi ta yi tare da faɗin, "Wallahi kuwa ni ma ina farin ciki da kasancewarta matar Jamal. Kai ma Allah ya baka yarinya mai hankali kamar ta." Ma'u banda dukan uku-uku babu abin da ƙirjinta ke mata, duk a tsorace take. Ƙin yadda ta yi su haɗa ido da Dini duk da ta lura abin da yake so kenan. Muryar shi ta ji yana cewa, "Amin Momi, amma ni ma ina da yarinyar da nake so, ita ma sunanta Asma'u, tana da kyau sosai kamar waccan Asma'u." Ma'u ji ta yi hanjin cikinta na tsitstsinkewa, addu'o'i take karantowa a cikin zuciyarta tare da ƙyarmar jiki. Ita ma Momi haka kawai ta ji bata ji daɗin zancen Dini ba. Amma dama tuni ta lura lamarin shi akwai gyara. Juyawa ta yi ta ce, "Asma'u, shiga ɗakina, ina zuwa." Miƙewa ta yi ba don ranta ya so ba, don ba ta son ta bar Dini da Momi, don tana gudun kar ya je ya faɗi wata maganar da za ta jawo illa a rayuwarta. Tana dab da shiga ɗakin ta ji muryar Dini yana cewa, "Allah ya sa yanda kuke son ta ita ma tana son ku." Wani irin kallo Momi ta masa sannan ta ce, "Me yasa ka ce haka?" "A'a, na faɗa ne kawai Momi." "Momi, kin san mene ne?" "Sai ka faɗa." Kwantar da kanshi a jikin kujera sannan ya ce, "Yarinyar da nake son ta take so na, babanta baya kyau. Babanta baya ƙaunata, ya ƙi ya bani ita. Sannan ya gaya min wasu kalamai da suka girgiza ni. Duk da cewa duk abin da ya faɗa haka ne, amma na ji zafinsa sosai saboda kalmar ya yi amfani da ita wajen maganarsa." Nisawa ya yi kaɗan Momi na sauraron sa sannan ya ci gaba da cewa, "Wallahi tsohon nan kawai ya ci darajar son ‘yarsa da nake, amma wallahi da sai na zubar masa da haƙora." Baki Momi ta riƙe tare da faɗin, "Shamsuddin, abin naka har ya kai haka?" Wani irin bazawarar murmushi Dini ya sannan ya ce, "Momi kenan, wallahi ina tsananin son ‘yarsa, ba na jin zan iya barinta. Jini na da nata gauraye yake. Ba zan iya barinta ba Momi, rasa ta na nufin tsayawar numfashina." Duk abin da Dini ke faɗa Ma'u na maƙale tana jin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take ambata, tare da faɗin, "Wace irin masifa ce wannan? Allah ka kawo min mafita." Muryar Momi ta tsinkaya tana cewa, "Shamsuddin, ina son ka ɗauka kamar kana magana ne da mahaifiyarka wacce ta tsuguna ta." Mai da hankali Dini ya gurin Momi tana kallon cikin idon shi ta ce, "Shamsuddin, waye ya gaya maka ana ja da iyaye? Tunda mahaifinta ya ce ba zai baka ba, to ka yi haƙuri ka bar masa ‘yarsa." Cikin sauri ya ce, "Momi, ba shi da wani dalili. Baƙin ciki kawai yake min. Ya ɗauki laifin da ba nawa ba ya ɗora min. Momi, daman laifin wani na shafar wani." Tuni Momi ta ɗago inda zancen Dini ya nufa, don haka ta ji tausayinsa ya kama ta. Shi ma nan da nan idon shi ya ƙanƙance, ranshi ya daɗa ɓaci, jikin shi har wani rawa yake yi. Miƙewa Momi ta yi ta koma kusa da Dini ta zauna sannan ta jawo shi jikinta kamar yadda take wa Jamal idan ta kula yana cikin damuwa. Shafa kanshi take tare da faɗin, "Laifin wani baya shafar wani Shamsuddin, amma na Saratu da na Bashir dole ya shafe ka." Cikin mamaki Dini ya ɗaga kai ya kalli Momi. "Na san komai Dini, Saratu da Bashir sun aikata babban kuskure.
Idonsu ya rufe sun bar mummunan tarihi. Sannan bayan wannan tabo da suka maka a duniya. Kallon Dini ta yi da hawaye suka fara zubowa kan kumatun shi sannan ta ci gaba da cewa, Shamsuddin, ba zan ɓoye maka ba. Gaskiya ɗaya ce, duk mutumin da yake da mutunci ba zai haifi ‘yarsa ya mata tarbiyya mai kyau sannan ya ɗauka ya baka ba. Har yanzu kallon Momin Dini yake yi, hawaye shaɓe-shaɓe a idonsa. Kafaɗar shi Momi ta kama sannan ta sa idonta cikin nashi ta ce, ba ina gaya maka ba ne don na ɓata maka rai ba, ko kuma na tunzura ka ka ji haushin iyayenka, a'a. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ina gaya maka ne domin ka san inda za ka sa gaba, ma'ana ka gyara halayenka da kanka. Yau ko da a ce amma kana cikin irin wannan rashin jin, duk da haka babu wanda zai so ya baka ‘yarsa saboda babu mutum mai mutunci da zai so ka zama surukinsa. Da a ce kuma bayan haihuwarka iyayenka sun yi nadama, sun tsaya sun baka tarbiyya tare da ilimin addini, tare da na zamani sosai, ko da wani zai nemi asalinka wani ba zai nemo ba. Ko da a ce an binciko ma idan wani bai maka uzuri ba wani zai maka. Hawayen da ke idon shi ta fara share mai tare da faɗin, don Allah ka gyara ɗabi'unka. Kuma idan yarinyar rabonka ce za ka ga ka same ta. Girgiza kai ya yi tare da faɗin, in dai haka ne Momi, sun cuce ni. Kuma idan suka yi silar raba ni da Asma'u ba zan yafe musu ba har abada. Kar ka ce haka Shamsuddin. Jikin Dini har rawa yake yi wajen faɗin, wallahi Momi ina masifar son ta. Ba na so na rasa ta. Wallahi Momi daga ranar da na ga an yi nasarar raba ni da ita zan kashe kaina. Ka ji irin ta ko? Me yasa za ka nuna kai ba ka san ƙaddara ba? Allah yana jarabtar bawansa ne domin ya gwada imaninsa. Bai bari Momi ta rufe baki ba ya ce, to me yasa za a jarabce ni da wannan hanyar? Yasin ba zan iya ɗauka ba. Cikin sauri Momi ta sa hannunta ta riƙe bakin Dini sannan ta ce, to ya isa haka, mu bar zancen. Zan taya ka addu'a idan yarinyar alheri ce a gare ka Allah ya baka. Tare numfashinta ya yi da faɗin, Momi bar addu'arki iyaka nan dai. Kallo kawai Momi ta bi shi da shi sannan ta ce, Allah ya yaye maka abin da. Akwai wani malami da yake mana karatu da, gobe zai dawo ya fara mana karatu ni da kai. Kai kawai ya ɗaga sannan ya miƙe ya fita. Duk hirarsu Ma'u ta ji, duk tun bata fahimta ba har ta zo ta fahimta inda zancen. Ɗakin Momi ta shiga ta zauna tare da tausayin Dini, cikin ajiyar zuciya ta ce, ina ma zan auri Dini da na mantar da shi. Share hawaye ta yi sannan ta ci gaba da cewa, ta yaya hakan zai faru? Yaya zan yi in samu Dini? Da kanta ta ba kanta amsa, sai Jamal ya sake ni. Hawaye ta sake sharewa sannan ta ce, anya kuwa Jamal zai sake ni? Wata zuciyar ce ta ce, shi fa ya faɗa, ya ce ba zai iya rayuwar aure da ke ba. Sannan ya ce shi da Yaya Bashir ba su da bambanci, har cewa ya yi shi mata ba sa hawa. Shiru ta yi zuwa can ta ce, zai yi wahala Jamal ya sake ni. Haƙiƙa da an ba mace damar auren maza biyu da sai dai Jamal ya ji na ƙara aure da Dini. Daidai lokacin Momi ta shigo. Bin Ma'u ta yi da kallo sannan ta ce, Asma'u, daga yau idan za ki fito falo, ki samu ƙaramin hijab ko mayafi ki rinƙa sanyawa. Don kin ga yanzu gidan ba. Sai da gabanta ya faɗi jin kalaman Momi, sai take ganin ko ta fahimci wani abu ne a kalaman Dini. To kawai ta ce sannan ta daɗa share hawayen da ke maƙale a idonta. A ɗakin Momi ta yi zamanta, Momi ma ba ta ƙara ce mata komai ba. Da daddare Nafisa ta biyo ta da abinci, bayan sun gama ci ta ce, to tashi mu je mu kwanta. Ƙememe ta ƙi zuwa, Nafisa ta yi nacin har ta gaji ta fice. Kashe wayarta ta yi gaba ɗaya don gudun ganin yadda Ma'u ke firgicewa daga ta ji motsi kaɗan ta kalli ƙofa. Don haka Momi ta je ta rufe ɗakin. Washegari ma ba ta ce za ta fita ba, tana naɗe a ɗaki. Da misalin ƙarfe 1:12 Momi ta shigo ta kalli Ma'u ta ce, Asma'u, taso maza kin yi baƙo. A tsorace Ma'u ta miƙe tare da faɗin, waye? Cikin ido Momi ta kalle ta sannan ta ce, wai Asma'u me ke damun ki? Anya kuwa kina yin addu'o'i? Ina yi, Ma'u ta faɗa tana ƙoƙarin saka hijabi. Har ta fara tafiya Momi ta ce, baƙon yana fat ɗinku. Gabanta ta ji ya faɗi sosai. Allah ya sa ba Dini ba ne. Tana tafe tana addu'o'i tura ƙofar ta yi tare da sallama tana raba ido. Yaya Usman ta gani zaune cikin kaki, da alama ya daɗe da zuwa. Wani farin ciki ne ya kama ta, har ta saki murmushi ba tare da ta san lokacin da ya fito ba. Dama Yaya Usman ya damu da ni, daman Yaya Usman na so na. Hawaye ta ji ya cika mata ido.
Fuskar Usman ɗauke da murmushi ya ce, ƙaraso ki zauna mana. Cikin sanyin jiki ta ƙarasa ta zauna, tare da matso hawayen da ke maƙale a idonta. Bayan hannunta ta sa ta share hawayen sannan ta shiga gaida Usman tare da tambayar shi mutanen gida. Cikin sakin fuska ya amsa tare da tambayar lafiyarta. Kula ya yi Ma'u kuka take, don haka ya tsare ta da ido tare da faɗin, Asma'u, yaya haka? Ko ba ki yi farin ciki da zuwana ba ne? Ba haka ba ne, na ga ba ka taho da Dada ba, kuma ya ce min tare za ku zo. Murmushi Usman ya yi kaɗan sannan ya ce, wa ya ce miki tare za mu zo? Idonta a ƙasa ta ce, Yaya Jamal. Ok, i da tare za mu taho amma ta ce ba za ta zo ba. Hawaye ne ya ƙi tsayawa a idon Ma'u. Zubowa kawai yake tare da ajiyar zuciya. Kallonta Usman ya yi a cikin zuciyarshi ya ji tausayinta, don haka ya ɗaga waya yana kiran Dada. Miƙa mata wayar ya yi tare da faɗin, ga Dadan. Amsar wayar ta Muryar Dada ta ji tana faɗin, Usman, ka tafi gidan ta mai karen ne ko ko kai ma ka fasa? Dada, Ma'u ta faɗa a hankali. Wai, takwara ce, ki ce har ya iso. Hawaye ta share sannan ta ja majina. I, me ya sa kika ƙi biyo yaya bayan an gaya min za ki zo kuma har na sa rai? Wa, ni? Ai idan kika gan ni a lahira kai ni aka yi. Haka kurum ku haɗa baki da mai kare ku kashe ni? Ai ni har yanzu ban yarda da ke ba takwara. Sai na gan ki da tsohon cikin Jamal. Guntun tsaki Ma'u ta ja sannan ta ƙara share hawaye ta ce, Dada, me kika maida ni? Don Allah ki daina irin wannan maganar, ni mahaukaciya ce? A'a, da hankalinki, amma idonki ya rufe ba kya ganin kowa sai mai kare. Hmm, Dada, yanzu yaushe za ki zo? Sai ranar da kika haihu zan zo na miki wankan jego. Wani haushi ne ya turnuƙe Ma'u, don haka ta ce, to ki bar shi kar ki zo ma. Kuma ni ki daina ce min ta mai kare. Ko mun haɗu a hanya ma kar ki nuna kin san ni. Bata jira me Dada za ta ce ba ta kashe wayar sannan ta miƙa wa Usman. Dariya ce cike da cikin Usman amma ya dake ba ka ce abin ya ba shi dariya ba. Amsa wayar ya yi tare da faɗin, yau kwanan Jamal nawa da tafiya? Ɗagowa ta yi ta kalli Yaya Usman sannan ta ce, zai kai sati 3. Jinjina kai ya yi sannan ya ce, so nawa kika kira shi a waya? Guntun hawaye ta share sannan ta ce, ai ko an kira ba a samun shi. Shiru Usman ya yi, zuwa can ya fara mata nasiha cikin kwanciyar hankali. Jikin Asma'u ya yi sanyi sosai saboda yanda Usman yake zayyano mata girman miji a gun matarsa. Duk da abin da ya faɗi ta san su, amma ya ƙara farkar da ita. Babu abin da take tunawa sai yadda Jamal ya yi ta mata magiya a daren da zai tafi. Yanzun kenan mala'ikun Allah sun tsine min? Hawaye ne suke ta zubo mata babu ƙaƙƙautawa. Bayan Usman ya sarara sai ya shiga neman layin Jamal. Sai dai babu sa'a domin wayarsa a kashe take. Da haka ya fara neman ɗayan layin. Sai da ta kusan katsewa sannan ya ɗauka. Cikin dariya ta ji suna gaisawa. Sannan ya gaya mai ga shi a gidansa. Gani kawai ta yi Usman ya miƙo mata waya, don haka a daburce ta karɓa ta sa a kunnenta. Gaida shi ta yi sai sannan ya ce, ya bakin, kin ji sauƙi? I kawai ta ce idonta a ƙasa. Shiru suka yi dukansu, zuwa can Jamal ya ce, Husna, sai da Asma'u ta lumshe idonta saboda muryar da Jamal ya yi amfani da ita wajen kiran sunanta. Da ƙyar ta iya amsawa saboda yadda muryarsa ya kashe mata jiki. A hankali ya ce, sanyin nan fa har yanzu ina jin shi, wane shawara za ki sake ba ni? Kasa magana ta yi, don haka ta kashe wayar. Cikin sauri ta miƙa wa Usman, sai dai kafin wayar ta je hannunsa Jamal ya sake kira. Janye hannunsa ya yi, don haka ta maida wayar kunnenta. Husna, me yasa za ki kashe min waya, ko kina kunyar Usman ne? Idan kunyarsa kike ji tashi ki koma ɗaki. Kallon inda Usman yake ta yi, ganin ta yi hankalin shi na kan wayar da take hannunsa. Don haka ta ce wa Jamal, a'a, to kina ji na, na ce miki sanyi na damuna. Da daddare ba na iya bacci sosai. Na ji wani lokacin sai na rungumi fulo nake jin daɗi. Sai yanzun ta farga ta ɗago inda ya sa gaba. Shiru ta yi mai don ba ta san me za ta ce ba. Husna, ya kika yi shiru? Wallahi na ƙosa na dawo. Husna, anya kuwa ba zan ajiye aikin nan ba? Shiru ya ji, don haka ya sa shi faɗin, Husna, kina ji na kuwa? Mm, ta faɗa tare da kallon Yaya Usman. Jamal ne ya ce, me mm? To shi kenan, tunda ba za ki min magana ba sai an jima. Amma ki shirya, idan na dawo akwai bayani. Cikin sauri ta kashe wayar domin maganar Jamal ta girmi kunnuwanta. Wai me yasa ba su da kunya ne su maza? Da misalin ƙarfe 4:30 Usman ya yi sallama. Fitowa ya yi, Nafisa da Asma'u na bin shi a baya riƙe da kayan da Momi ta haɗa a kai. Daidai lokacin Dini ya fito ya wuce su Ma'u ya angaje Usman.
Saura kaɗan Usman ya kai ƙasa, cikin zafin nama ya jawo wuyan rigar Dini tare da shaƙe shi da ita. Kallon shi ya sai ya ga kamar ya taɓa ganin wannan fuskar, amma ya rasa ina ya san ta. Cikin faɗa Usman ya ce, "Waye kai?" Wata irin dariya Dini ya yi, Nafisa ce ta ruga cikin gida ta kira Momi. Ita ko Ma'u tuni cikinta ya hautsina. Cikin wata irin murya Dini ya ce, "Sakar ni." Daidai lokacin Momi ta fito a guje. Dini ta riƙe tare da faɗin, "Haba Shamsuddin, mene ne haka? Sirikinka ne fa, yayan matar Jamal ne ya kawo mana ziyara." Tsaki ya ja sannan ya fincike rigar shi ya fita. Haƙuri Momi ta ba wa Usman, cikin ɓacin rai ya bar gidan. Har ya yi nisa a tafiya ya tsaya ya fara neman lambar Jamal domin ya ji wane ɗan rainin hankali ne a gidansu. Ya daɗe yana gwada duk layukan shi amma duk a kulle suke. Haka ya haƙura. Tun daga ranar Dini ya daina ko kallon inda Ma'u take, amma kullum fuskar shi murtuk. Wani lokacin ɗaki yake shiga ya ci kukan shi ya ƙoshi, domin zuciyar shi na gaya mai Asma'u amanar shi za ta ci. Akwai wani abu da ya ƙudura a ranshi, don haka ya bar ta ta gama haukarta. Dama kawai yake nema domin ya nuna wa Asma'u ba a haɗa soyayya da shi da kowa. Ganin yadda Dini ke yi ya fara tsorata Ma'u a yanzu, babu wanda take son gani banda Yaya Jamal. Don haka ta yanke shawarar kiran shi ta gaya mai ko za ta samu sauƙin halin da take ciki. Tun safe take neman namba ɗin Jamal har dare ba ta shiga ba. Tsawon sati 2 kenan kullum sai ta nemi namba ɗin Jamal amma ba ta samu. Kullum ɗakin Momi take kwana, ba ta iya sakewa a cikin gida, gaba ɗaya a takure take. Ranar da Jamal ya cika wata 2 da tafiya abin ya fara damun Ma'u. Tun daga ranar da Yaya Usman ya zo ba ta ƙara samun lambar Jamal ba. Don haka yau ta yanke shawarar samun Momi da zancen. A falo ta samu Momi ta rabka uban tagumi, gefen idonta hawaye ne kwance. Zama Ma'u ta yi jikinta a sanyaye tare da faɗin, "Momi, lafiya kuwa?" Zabura Momi ta yi domin ita ba ta san da shigowar Ma'u ba. Nan da nan ta ƙaƙaro murmushi tare da faɗin, "Lafiya lau, Asma'u." Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "Momi, kullum na kira wayar Yaya Jamal ba na samun sa." A daburce Momi ta ce, "Wataƙila network." A daburce Momi ta ce, "Wataƙila network ne, amma ni kullum muna waya, akwai abin da kike so ne?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Na ga dai kwana 2 bai kira ba ne." Gefe ta koma ta takure, gaskiya tana son jin muryar Jamal, sannan ta gaya mai Dini na cikin gidansu. Ta san ko me yake har ya ji Dini na gidan, nan zai bari ya dawo. Tana cikin wannan tunanin wayarta ta yi ƙara. Lambar Usman ta gani, cikin sauri ta ɗauka. Tana ɗauka ta ji Usman na faɗin, "Asma'u, Jamal ya canza namba ne? Wanda nake da shi ya fi wata a kashe." Take ta ji gabanta ya yanke ya faɗi, ƙafafuwanta rawa kawai suke. Muryarta na rawa ta ce, "Yaya, ni ma rabon da mu yi waya tun ran da ka zo." "Me?" Na ji ya faɗa a tsorace tare da kashe wayarsa. Haka nan ta ji hawaye na zubo mata, anya kuwa lafiya? Amma Momi ta ce yana kiranta. Shiru ta yi, zuwa can ta ce, "To me yasa na ga Momi na share hawaye? Kai, Jamal babu lafiya." Miƙewa ta yi ta shiga cikin ɗakin Momi, a gado ta same ta tana zaune sai share hawaye take, idonta jawur. Ji ta yi ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar ta. Zamewa ta yi ta yi zaman dirshan a ƙasa, daidai lokacin Nafisa ta shigo, ita ma idonta jawur, da haka Ma'u ta fashe da kuka. Daga Momi har Nafisa kan Ma'u suka yo tare da ƙoƙarin ɓoye hawayensu. Cikin kuka ta ce, "Momi, ku gaya min abin da yake faruwa. Ku cire ni a duhu, ina Yaya Jamal yake? Idan wani abu ne ya same shi, a gaya min." Jawo ta Momi ta yi ta rungume sannan ta ce, "Jamal na nan lafiya lau." "Mm Momi, ba lafiyarsa lau ba, wayarsa ta fi wata ba ta aiki." "Wa ya gaya miki? Ki kwantar da hankalinki. Yanzun inda suke ne babu damar waya, kuma ai wata 7 ya ce zai yi. Duk fa wata 2 kenan da tafiyarsa, meye abin damuwa?" Daidai lokacin Dadi da Alhaji Bashir suka shigo, kowanne hankalin shi a tashe. Ganin Momi rungume da Ma'u, Dadi ya ce, "Yaya aka yi?" Yaƙe Momi ta yi sannan ta ce ta fara damuwa da rashin kiran mijinta ne. Shi ma yaƙe ya yi sannan ya ce, "Ai yana nan lafiya, meye abin damuwa?" Juyawa suka yi suka fita. Cikin sauri Momi ta zame, Ma'u ta bi bayansu. Ma'u na ganin fitar Momi ta buɗe jajayen idanunta ta kalli Nafisa, sannan ta riƙe ta katamau ta ce, "Har da ke ake ɓoye min ko? Don Allah ki gaya min gaskiya, mene ne ya same shi?" "Ba komai," Nafisa ta faɗa tana kallon cikin wayarta. Cikin kuka Ma'u ta ce, "Shi kenan, amma na san ba gaskiya kuka faɗa ba. Bayan na ga Momi tana kuka ke ma kina kuka." Wayarta ce ta yi ƙara, tana kalla ta ga Yaya Usman. "Ba wa Momi wayar," abin da Yaya Usman ya ce kenan. Cikin sanyin jiki ta nufi hanyar falo kamar mai koyon tafiya.
Tun kafin ta ƙarasa take jin muryoyin su Daddy, amma suna ganin ta suka yi shiru. Jikinta babu ƙwari ta miƙa wa Momi tare da cewa Yaya Usman zai yi magana da ke. Bayan Momi ta amsi wayar, Ma'u gefe ta tsaya ƙirjinta na dukan uku-uku. Da ido ta ga Daddy ya kalli Momi, cikin sauri ta miƙe ta shiga part ɗin Daddy. Bayan Momi ta bi da kallo sannan ta juya ta kalli Daddy idonta ƙwal-ƙwal kamar Daddy ya yi kamar bai ganta ba. Ta daɗe tsaye Momi bata fito ba, don haka ta juya ta koma ɗaki. Nafisa na zaune ta tallafe kumatunta da duk hannuwanta biyu. Ga wayarta a gefe tana ta tsuwa. Ƙarasawa ta yi ta ɗauki wayar ta miƙa mata tare da faɗin, idan kin gama tunanin, ana kiran ki a waya. A zabure Nafisa ta ɗauki wayar, harara Ma'u ta bi ta da shi sannan ta koma gefe ta yi tagumi. Tun daga ranar gidan ya koma kowa babu walwala. Ba ma kamar Momi da take wuni ɗaki. Tsakanin Nafisa da Ma'u ko zaman jugum-jugum suke. Usman bai sake, amma tana yawan jin suna waya da Momi. A haka har aka kwashe wata 4 da tafiyar Jamal. Zuwa wannan lokacin hankalin Momi ya fi na ɓarawo tashi. Har ta fara tunanin don me za a ɓoye wa Ma'u. Daddy ne mai ƙarfin halin cewa kar a gaya mata, bari insha Allahu zai dawo. Dini ko bai san bikin da ake ba, duk da cewa yanzu yana yawan ganin baban shi na zuwa gidan, amma bai san me ke kawo shi ba. Burin shi bai wuce ya ga ya samu damar da yake jira ba. Ya san daga ranar da ya samu damar shi kenan Ma'u ta zama mallakinsa. Don haka ya bar ta ta gama guje-gujenta. Ko Jamal dawowa ya yi ba zai hana shi abin da ya yi niyya ba. Duk da ɗabi'un shi sun fara canzawa, amma son ta na nan maƙale a zuciya. Kuma ya san Ma'u tana ƙaunarsa, so take kawai ta tursasa kanta wajen yi wa mahaifinta biyayya. Amma ba wai son Jamal take ba. Ita ko Ma'u abin duniya ya ishe ta, ta rasa dalilin damuwarta. Haka nan take jin ta ƙosa ta san wane hali Jamal ke ciki, tare da tsananin son ganinsa. Me ya sa nake jin haka? Ma'u ta tambayi kanta. Me ya sa na damu da rashin jin sa? Hakan na nufin ina son Jamal kenan? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Ramadan Kareem.